To Allah da ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan nagarta da tsoron Allah. Kafin a je kan attaqwa, menene albirru? Menene nagarta? Abinda ake nufi da albirru shine duk wani aiki mai kyau wanda mutum zai samu lada a kansa shine albirru. Kullu amalin yutaqarrabu bihi ila Allah fa huwa birrun. Duk wani abin da zai sada mutum da Allah sunan shi nagarta. Ma'ana albirru shine ya tattaro aljami'u li ashtati makarimil akhlaq, ya tattaro dukkanin mabambantan makarimul akhlaq waɗanda halayen nagarta ne, halaye na gaskiya, halaye na riƙon amana, halaye na cika alkawari, halaye na karamci, halaye na haƙuri, halaye na juriya, halaye na ƙanƙan da kai da tsantseni. Wannan duka suna cikin albirru. Shi yasa wani hadisi manzon Allah ya ce albirru husnul khuluqi wal ithmu ma haka fi nafsika wa karita an yattali'a alaihi nas. Nagarta shine kyakkyawan ɗabi'a. Shi kuma laifi shine abin da kai da kanka a ranka yana doubting, yana damunka, baka da nutsuwa in ka aikata wannan abun, kuma kana tsoron mutane su san ka aikata wannan abun, kana ƙin mutane su san ka aikata wannan abun. Shi yasa zamu ga a wasu ayoyi Allah in yana magana a kan nagarta, laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi, ko walakin albirru a wani ruwaya man amana billahi, har zuwa ƙarshe. Nagarta ba shi bane ko fiskanci qibala al-mashriq wal maghrib, a'a, nagarta shine imani da Allah, da imani da ranar alkiyama, da imani da manzannin Allah, da imani da littattafan Allah, da imani da annabawan Allah. To duka sai ka duba ka ga annabawa me aka turo su su zo su yi. Annabawa gaba ɗaya an turo su ne domin su nuna wa mutane Allah, su nuna wa mutane manufan Allah. Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Duk shari'an da annabawa suka zo da shi, sun zo da shi ne dan mutum ya san kansa, ya san mahaliccinsa, ya san dalilin da ya sa Allah ya halicce shi, ya san dalilin da ya sa Allah ya masa tagomashi da wannan soyayya mai girma na halittansa a matsayin bil'adam wanda Allah ya girmama su. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Idan albirru nagarta shine ka zamo yanda Allah yake so, ka zamo yanda manzon Allah yake so, ka zamanto yanda mutane suke so, ka zamanto yanda kai kake so.